Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma dan wasa Mauro Icardi zai koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan wasan gaba na Galatasaray Mauro Icardi zai koma Real Madrid da taka leda a watan Janairu, a cewar Radio Marca. Mauro Icardi mai shekara 30 ya zira ƙwallaye 17 a wasanni 25 da ya buga wa ƙungiyarsa ta Turkiya, amma zai fuskanci jarabawar yiwuwar buga wasa ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin wasanni a Turai. Real Madrid na neman ƙarfafa 'yan wasanta kan matsalar rauni da 'yan wasanta suke fama da ita. Kuma tsohon ɗan wasan Sampdoria da Inter Milan da PSG wanda ya taka leda a ƙungiyar matasa ta Barcelona, Mauro Icardi na iya zama ɗan wasan da ƙungiyar take nema a yanzu. Shi kuwa ɗan wasa Kimmich zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Joshua Kimmich zai iya barin Bayern Munich a kaka. Ɗan wasa Joshua Kimmich mai shekara 28 yana da kwantiragin da zai ƙare a shekarar 2025, amma ba a la'akari da zaɓin da ya dace da ɗan wasan tsakiya na Thomas Tuchel. Ba zai yi ɗan wasan na Jamus ya tsawaita kwantiraginsa ba ko da kaɗan idan Bayern Munich ta sanya hannu kan sabon ɗan wasan tsakiya a watan Janairu, saboda haka zai iya tashi a lokacin kaka. Wataƙila ana tunanin zai iya komawa ma Manchester City. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son ɗan wasa Ivan Toney, ɗan wasan Brentford, ita kuma Brentford ɗin na ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan na Arsenal, Eddie Nketiah. Arsenal na tunanin zawarcin ɗan wasan Brighton, Ivan Toney, ita ma Brentford na son Eddie Nketiah a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar. Ivan Toney ya ji hankalin Arsenal a cewar majiyoyi, kuma yana cikin dakatarwa da buga ƙwallon ƙafa na tsawon watanni 8 bayan da ya keta dokokin yin caca, wanda hakan ke nufin ba zai iya taka leda ba har sai ranar 16 ga watan Janairu, amma Brentford za ta iya sanya kuɗin siyansa akan euro miliyan 80. Rahoton ya ce Brentford ta yi tambaya game da kasancewar Nketiah a matsayin wanda zai maye gurbinsa, amma Mikel Arteta baya sha'awar ɗan wasan ya bar ƙungiyar. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya ce ƙungiyarsa za ta nemi ɗan wasan tsakiya a watan Janairu a wata yarjejeniya mai kama da wadda aka kawo ɗan wasa Edgar David a wancan lokacin a shekarar 2004. Ɗan wasa Edgar David ya koma Barcelona ne a matsayin aro a tsakiyar kaka a shekarar 2003 zuwa shekarar 2004, lokacin da suke matsayi na bakwai akan teburi, kuma sun taimaka ƙungiyar ta farfaɗo inda suka gama a matsayin na biyu. Yayin da ɗan wasa Gavi ba zai buga wasa ba har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma bayan tazarar maki 7 tsakaninta da Real Madrid a ƙarshen mako, Laporta ya ce Barcelona za ta nemi siyan ɗan wasa tare da irin wannan yarjejeniya da aka yi akan ɗan wasa Edgar David. Wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Fulham da West Ham da kuma AC Milan su ziyarci Allianz Arena a ranar Lahadi, inda za su kalli ɗan wasan gaba na Stuttgart da Guinea Bissau, Serhou Guirassy, da suka sa shi a gaba. Daraktan ƙwallon ƙafa na Manchester United, John Murtough, na Saudi Arabia domin tattaunawa kan cinikin ɗan wasan Jadon Sancho na Ingila mai shekara 23 da 'yan wasan Faransa Raphael Varane da Anthony Martial da kuma ɗan wasan tsakiyar Brazil Casemiro mai shekara 31. Amma Varane na fatan Manchester United ta ƙara tsawaita masa kwantiraginsa na shekara guda. Barcelona ta shirya sauraron tayi da za a yi mata kan ɗan wasan Brazil Raphinha mai shekara 27, inda Manchester United ke duba yiwuwar yin musaya da tsohon ɗan wasanta na Leeds United da kuma Sancho, Jadon Sancho. Tottenham ta tattauna kan yiwuwar ɗaukar ɗan wasan Faransa Jean-Clair Todibo. Fulham na tunanin ta ɗan wasan Najeriya Akor Adams a watan Janairu mai kamawa. Barcelona za ta iya soke yarjejeniyar aron Clement Lenglet a yayin kakar musayar 'yan wasa a watan Janairu, sannan za ta yi ƙoƙarin sayar da ɗan wasan Faransa da AC Milan da ke sha'awa. Chelsea na shirin sayar da ɗan wasan bayanta Ivan Maisel a kakar musayar 'yan wasa a watan Janairu, inda Manchester City da West Ham da Borussia Dortmund da Napoli da kuma Roma ke sha'awar ɗan wasan mai shekara 21. Chelsea ba ta da niyyar barin ɗan wasanta ɗan ƙasar Ingila Noni Madueke ya bar ƙungiyar akan aro a watan Janairu. Ɗan wasan Bayern Munich ɗan ƙasar Jamus Thomas Muller mai shekara 34 ya kusa kammala sanya hannu akan sabuwar kwantiragi da ƙungiyar ta Bayern Munich. Tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.